Ga wasu daga cikin kanan labaran da za a ji. Ɗaruruwan mazauna Agadas na jamhuriyar Nijar ne suka gudanar da zanga-zangar neman sojojin Amurka su gaggauta ficewa daga ƙasarsu. Tsoffin 'yan siyasar Senegal sun fara martani kan matakin sabon shugaban ƙasar na mai da ministoci ƙarƙashin ikon Firayim Minista Usman Sonko da ke zama ubangidansa na siyasa. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sha alwashin ci gaba da kaiwa Hamas hari domin kwato 'yan ƙasar da ake garkuwa da su a Gaza. Kanan labaran kenan, sai a gyara zama domin jin cikakkunsu. Ɗaruruwan 'yan Nijar ne suka gudanar da zanga-zanga a wannan Ladi domin neman sojojin Amurka su gaggauta ficewa daga ƙasar da ke ƙarƙashin mulkin soji, daidai lokacin da ake dakon wata tawaga daga Washington ɗin ya shiga ya iso ya mai cikin 'yan kwanakin nan masu zuwa domin shirya janyewar sojojin cikin tsari. Gamayyar ƙungiyoyin fararen hula 24 ne da ke goyon bayan gwamnatin ƙasar tun bayan juyin mulkin bara suka kira zanga-zangar da aka yi a garin Agadas da ke arewacin hamada, inda sansanin sojin Amurka mafi girma a Afirka yake. Zanga-zangar na zuwa ne yayin da Amurkan ta amince ta janye sojojin ta fiye da 1000 daga ƙasar da Washington ta gina wani sansani da ta kashe dala miliyan 100 domin sarrafa jiragen yaƙi mara matuka. Babban hafsan sojin saman Chadi ya umarci Amurka da ta dakatar da ayyuka da take yi a wani sansanin sojin sama da ke kusa da N'Djamena, babban birnin ƙasar, kamar yadda wata wasiƙa da aka aika wa gwamnatin riƙon ƙwarya da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya gani. A cikin wasiƙar mai ɗauke da kwanan wata na Afrilun nan, ministan tsaron ƙasar Chadi, babban hafsan sojin sama Idris Amin Ahmed, ya ce ya shaida wa jami'an tsaron na Amurka da su dakatar da ayyuka da suke yi a sansanin jiragen sama na Aji Kosai, bayan da suka kasa gabatar da shaidar da ke ba su izinin kasancewarsu a can. Kawai yanzu dai ƙasar Chadi bata sanar da bin sahun Burkina Faso da Mali da kuma Nijar ba wajen kawo ƙarshen haɗin gwiwar soji da Faransa da sauran ƙawayenta na yammacin Turai, yayin da suke ƙarfafa alaka da Rasha. Gwamnan jihar Borno da ke Najeriya, Babagana Umara Zulum, ya ce dole ne ta sa shi raba kayan abinci ga jama'ar jiharsa waɗanda matsalar Boko Haram ta hana su walwala domin samar da yanayi da za su samu dawwammamin zaman lafiya. Zulum ya ce yayin da gwamnatinsa ta mayar da hankali kan raba abinci ga mabukata marasa ƙarfi, ana kuma samun ci gaba a ɓangarorin inganta rayuwar jama'a da suka hada da kula da lafiya da ilimi da tsaro da kuma gina kayan more rayuwa. Yayin da yake tsokaci ga manema labarai a Gajiram da ke ƙaramar hukumar Nganzai, Zulum ya buƙaci samar da yanayi da zai ɗore wajen kula da lafiyar jama'a maimakon tallafi da ake basu lokaci zuwa lokaci. Gwamnan ya yi watsi da zargin cewa tallafin na mayar da jama'a dogaro da gwamnati gaba ɗaya, yayin da ya yi nuni da ayyuka da gwamnatinsa ke yi wajen inganta ɓangaren noma. Aƙalla iyalai 25,000 suka samu irin wannan tallafi da ya ƙunshi kuɗi naira miliyan 25 da kuma kayan abinci da suka hada da buhunan shinkafa da masara da kuma alkama.
RFI.
Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Gwamnatin Senegal ta maida dukkanin ministoci ƙarƙashin ikon Prime Minister Usman Sonko kai tsaye, matakin da tuni tsoffin 'yan siyasar Senegal suka fara mayar da martani. Cikin waɗanda suka yi tsokaci kan sabon matakin har da Abdul Baye, tsohon Prime Ministan ƙasar, da kuma Muhammadu Tiyam, tsohon mai kula da harkokin sadarwa na fadar shugaban ƙasar, da suka ɗiga ayar tambaya kan ko hakan wata hanya ce ta ƙarfafa ikon ubangidansa shugaban ƙasar, wato Usman Sonko, a siyasance. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi cewa akalla mutane 800,000 da ke Sudan na rayuwa cikin haɗari saboda tsanantar rikice-rikice da ka iya zama sanadiyar ɓarkewar ƙazamin rikicin ƙabilanci a sassan ƙasar. An dai shafe tsawon shekara ɗaya da yaƙi ya ɓarke tsakanin dakarun ƙasar da rundunar sa kai ta RSF, wanda ya yi sanadin haifar da bala'in jinƙai mafi muni. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane kusan miliyan 25, wato rabin yawan al'ummar Sudan, ke buƙatar taimakon agaji, yayin da ta ce wasu mutane miliyan 8 ne suka tsere daga gidajensu.
Prime Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce dakarun ƙasar za su ci gaba da kaiwa Hamas hari a matsayin hanya ɗaya tilo da za ta taimaka wajen ƙwato mutane da ake garkuwa da su a Gaza. Mr. Netanyahu ya bayyana haka ne a wani saƙon bidiyo da ya aike yau Lahadi da ke zama jajiberin bikin Yahudawa da ya yi alkawarin ci gaba da kaiwa Hamas hari da duka ƙarfinsa. Netanyahu, wanda bai bayyana matakin da zai ɗauka ko lokaci ba, ya yi ta nanata cewa sojoji za su kai farmaki ta ƙasa birnin Rafa da ke kudanci, inda miliyoyin Falasɗinawa da rikicin ya raba da muhallansu ke neman mafaka. Labaran kenan a hali yanzu, bari mu je ga shirinmu na gaba.
Daga cikin labaran da muka tsakuro a wannan shiri na ƙarshen mako akwai neman tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello da hukumar EFCC ke yi ruwa a jallo, lamarin da ya kai ga ɗaukar matakin daƙile duk wani yunkurinsa na ficewa daga Najeriya. Za kuma a ji martanin da mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro ya bayar kan rahoton da ya bayyana arewacin ƙasar a matsayin yanki mafi haɗarin rayuwa. Bankin Duniya da Bankin Raya Ƙasashen Afirka AFDB sun sha alwashin samar da hasken wutar lantarki ga mutane akalla miliyan 300 a sassan nahiyar Afirka. Iran ta ƙi fusata game da makamai masu linzami da na'urorin tsaron sararin samaniyar ta suka kakkaɓo a birnin Isfahan, waɗanda wasu majiyoyi suka ce Isra'ila ce ta yunkurin kai mata hari da su. A ranar Lahadin da ta gabata, hukumar EFCC a Najeriya ta yi shelar bayyana tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello a matsayin wanda take nema ruwa a jallo don amsa tuhumar da ake masa kan batan naira biliyan 80 da ɗoriya a lokacin da yake mulki. Matakin hukumar yaƙi da cin hanci da rashawan ta Najeriya ya biyo bayan shafe ɗaukacin ranar Larabar da ta gabata da ta yi tana ƙoƙarin kama Yahaya Bellon, inda jami'an hukumar suka yi wa gidansa da ke Abuja ƙawanya, yunkurin da ba su samu nasara a kai ba saboda cetonsa da gwamnan Kogi mai ci Usman Ododo ya yi. Lamarin da ya sa aka gaza gurfanar da shi gaban kuliya a ranar ta Laraba. A halin da ake ciki dai, hukumar kula da shige da fice ta Najeriya ta shelanta neman a taimaka mata wajen kama tsohon gwamnan jihar ta Kogi bayan ɗaukar matakan daƙile duk wani yunkurinsa na ficewa daga ƙasar da ta yi. Kan wannan dambarwa muka tuntuɓi Dr. Kabir Ɗanladi Lawanti na tsangayar nazarin kimiyyar siyasa da ke Jami'ar Ahmadu Bello a Zaria.
Wato babban abin mamaki shine yadda aka ga gwamnan Kogi na yanzu ya je yana neman bawa shi ainihin wato Yahaya Bello kariya. A wannan shine abin da Turawa suke kira travesty of justice, wato shiga tsakanin mai laifi da hukuma. Ba yadda za a yi a ce hukumar EFCC na neman mutum saboda wasu zarge-zarge, sannan kuma a ce ga jami'an tsaro waɗanda yake wannan gwamnatin da EFCC take wa aiki su suke wa aiki, sannan kuma su ne suke ba wannan wanda hukuma ne ke nema saboda ta gurfanar da shi gaban kotu, a ce su suke ba shi kariya. Sannan abun kunya ne a ce kuma wai wata hukuma sai ta nemi gudunmawa na sojoji kafin a kama mai laifi. Akwai 'yan sanda a ƙasan nan wayanda yake su ne suke da hurumi a doka na su kawo mai laifi, a ce kuma sai an nemo sojoji, ba yaƙi za a je ba. Wannan tsari namu na demokuraɗiyya dole mu ainihin mutunta shi, mu kare shi, sannan kuma mu tabbatar da cewa wasu mutane saboda matsayin a al'umma ba su yi wa tsari na demokuraɗiyya karan tsaye ba, kamar yadda muke gani Yahaya Bello da kuma ainihin shi gwamnan Kogi na yanzu shi Alhaji Ododo suke ƙoƙarin yi.
To a Najeriya cikin makon da ya gabata muka kawo muku rahoton yadda farashin kayayyakin abinci ya fara sauka a sassan ƙasar, biyo bayan yadda darajar kuɗin naira ke farfadowa bayan ɗaukar wasu matakai da gwamnati ta yi. Ka misali ya ziyarci babbar kasuwar Agege da ke jihar Legas domin jin yadda farashin yake.
A cikin watannin da suka gabata ne dai aka samu faduwar darajar kuɗin nairar Najeriya, wanda hakan ya sanya farashin kayan abinci da na masarufi suka yi tashin goron zabi, lamarin da ya sanya al'umma kokawa. Sai dai gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu ta sanar da ɗaukar matakan ganin ta farfaɗo da darajar kuɗin ƙasar, wanda kawo yanzu ake sai da dala a ƙasa da naira 1,000. To koya farashin kayan abinci musamman shinkafa yake a yanzu? Ga abin da wani mai sana'ar sai da kayan hatsi Muhammadu Awwal ya shaida mana.
Kayan gwamnati yanzu babu da babu, muna saidawa 61, muna saidawa 62. Makon baya da gabata muna saida 80, 81, amma yanzu kaga farashi ya je ƙasa sosai.
Sai dai Murtala Gali ya ce duk da sauƙin da kayan abinci ya yi, har yanzu farashin kayan masarufi irin su sabulu da omo da madara da dai sauransu Na nan yadda suke.
To gaskiya kayan masarufi dai suna sauka, kamar irin su ɓangaren su Indomi haka, su suna da rage kuɗi kaɗan kaɗan.
Sabulu, Omo da sauran kayayyaki.
To gaskiya su ma dai gaskiya ba su fara rage kuɗi ba.
Ko al'umma sun fara tabbatar da wannan sauƙin farashin da aka samu? Na aiki cibus da Malama Rukayya Muhammad da ta je sayayya a babbar kasuwar Agege da ke jihar Legas.
To alhamdulillah dai, gaskiya komai ya fara yin sauƙi, shinkafa ta yi ƙasa, man gyaɗa ma ya fara yin ƙasa. Kayan dai madara ba su yi ƙasa ba.
Sai dai abin mamaki shine yadda har yanzu farashin shinkafa 'yar gida bai sauka ba, wanda ake ganin saukarsa zai sanya a ƙara samun sauƙin farashin kayan abinci a Najeriya. Ka misali, Lagos, RFI Hausa.
To yanzu kuma sai batun tsaro. Inda a Najeriya kwanaki 2 bayan da ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ta Global Rights ta bayyana yankin arewa maso yammacin ƙasar a matsayin mafi haɗarin rayuwa saboda yadda 'yan bindiga ke take hakkin bil'adama. Mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya ce gwamnati na samun galaba akan 'yan bindigar kuma sannan a hankali ana samun zaman lafiya. Ribadu ya bayyana haka ne a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto, inda ya gabatar da lakca, kamar yadda za a ji kaɗan daga cikin kalamansa.
Alhamdulillahi, ana cikin aiki. Na zo Sokoto kuma akan maganan harkan zaman lahiya a Najeriya, musamman abubuwan da yake ta faru a nan arewa. An jima ana cikin an samu rayuwa na wahala a arewa tun lokacin da aka fara Boko Haram. Yanzu ya fi shekara 15. Daga baya a ran wajen 2016 sai masifan banditry da kidnapping kuma ya zo ya kara ya jawo mana wahala cikin rayuwarmu. To muna aiki tare duka, gwamnoni suna aiki, federal government na aiki. Akwai abubuwa da yawan da ya faru tun wata 8 ko zuwa 9 da wannan gwamnatin da ake yanzu suka zo, daga June ko July da gwamnatin nan ta zo. Ba magana da yawa ba ne, amma zan faɗa muku akan cewa an yi aiki da yawa ba a magana. Wani lokaci magana yana sa abubuwa ya zama da wahala samun sauƙi, amma alhamdulillah ayyukan da aka yi yanzu a arewa, kusan za a ce duk wanda yake victim ko wanda aka kama don kidnapping duk an sake su. Ba a ce ba kuma za a daina ko an daina completely kidnapping, amma duk kamar students, yaran makaranta, organized kamar villages da ake kama ko ƙauyuka, yanzu ɗaya ba wanda za a ce yana cikin a tsare. Waɗanda aka kama yawanci za a ga ko wata amin ba zai kai ma sati sati 2, Allah Ubangiji da ikonsa da taimako ana fitar da su.
Dangane da batun zargin cewa kuna biyan
Wuraren nan dukan da kuke a cikin Sokoto nan, a Zamfara, a Kaduna, a waye-waye, duka an samu wannan abubuwan ne. Alhamdulillah, a yau kusan zan ce muku duk inda ake samun matsala, musamman na kamar waɗanda suka yi kamar attacking kamar ko prisons, attacking trains namu, attacking churches, attacking gas battalion, alhamdulillah tun da gwamnatin nan ta zo ɗaya bai faru ba. An yi aiki, a duba a gani. Tun da wannan gwamnati ta zo, akwai da kusan ka ce baka isa ba ka taka daga Abuja ka je Kaduna a kwanciyar hankali. Yanzu tsakani da Allah muna gode wa Allah, ko da dare zaka je Kaduna, zaka je Kano, zaka zo Gusau, zaka zo wurare da yawa wanda da babu. Wannan duka ayyuka aka yi. Amma yawanci kamar yadda na faɗa muku, idan ana aiki ba dole sai an fita ana ta magana ba, kuma ba wai an ƙare wannan ba, babu. Mun kai wani lokaci wuri yanzu, Ubangiji Allah Ubangiji ya taimake mu mu samu zaman lafiya.
To cikin makon da ya gabata, Majalisar Sojin Nijar ta cimma matsayar fara fitar da man fetur ɗinta zuwa ƙasar Mali. Matakin da Nijar ɗin ta ɗauka zai taimaka wajen kawo ƙarshen ƙarancin man a makwabciyar tata. Ƙarƙashin shirin kuma ana sa ran jamhuriyar Nijar ɗin ta sama wa Malin litar mai miliyan 150. Abdulkadir Haladu Kiyawa ne ya kawo mana ƙarin bayani kan wannan rahoto.
A wani mataki na magance ƙarancin man fetur a ƙasar Mali, hukumomin majalisar sojin ƙasar Nijar sun bayyana fatan su na soma isar da mai ƙasar ta Mali.
Sanarwar da ke zuwa 'yan lokuta bayan kammala wata ziyara da wata tawagar gwamnatin sojin Mali ta kai birnin Yamai. To sai dai da dama daga cikin dillalan man a ƙasar ta Mali sun bayyana fargaba duk da cewa labarin ya gamsar da su. Bubakar Amate daga birnin Bamako yana cewa.
Mai zuwan shi Mali ba matsala ba ne, shi dai man a yi sauƙi na ɗaya, na biyu kuma a samu sauƙi a harkar kwamba kwamba ɗin nan, shi dai ne matsala. In ana samun kwamba tana tashi kowane lokaci, to alhamdulillah, kuma aka same shi da sauƙi, alhamdulillah.
Ina wuta a Narba mai sharhi kan al'amuran da suka jibanci dangantaka tsakanin ƙasa da ƙasa a yankin Sahel yana mai cewa.
Mu 'yan Nijar gaba mu, abin da muke so gare mu, muna kira ga sojoji, kuɗaɗen da ake samuwa ga mai ko kuɗaɗen da ake samuwa cikin uranium, da Allah a bari a gyara makarantu, a gyara likitoci, a gina famfuna ko ina, a samu kuma wutar lantarki, 'yan ƙasa su gane da ko arzikin da ke fita daga cikin ƙasa.
Da dama daga cikin 'yan ƙasar ta Nijar na fatan ganin gwamnati ta samar da wadataccen mai a gida kafin ta fitar da shi zuwa ƙetare.
To yanzu kuma sai batun siyasa, inda a can ƙasar ta Mali sojojin da ke mulki suka ci gaba da ɗaukar matakan tabbatar da rusa jam'iyyun siyasar ƙasar, matakin da suka sanar da fara ɗauka tun a wancan mako da ya gabata. Ismail Sako, shugaban jam'iyyar ASDP, ya koka kan halin da ake ciki, inda ya ce an yi walƙiya, kowa kuma ya gano inda sojojin da suka kwaci mulki suka nufa.
Nous n'avons pas été surpris par cette énième dissolution.
Ba mu yi mamakin wannan sabon mataki na rusau daga wannan majalisar soji ba, kasancewar majalisar sojin da ba ta kan ka'ida ƙarƙashin shugabancin Kanal Assimi Goita, wanda wa'adin mulkin sai kawo ƙarshe a ranar 26 ga watan Maris na shekara ta 2024, ta kasa cika alkawura da ta ɗau na ganin an magance matsalar hasken wutar lantarki. Tabbas hakan ya kuma zame masu mai sauƙi na musgunawa duk wani ɗan adawa da hana jama'a bayyana ra'ayinsu da murya ɗaya. Suna masu manufar dawo da mulkin kama karya. Majalisar sojin na ci gaba da tursasawa jama'a, ba su gane cewa 'yan ƙasar Mali sun gaji da su ba, sun shiga cikin rudani da tsoro, ba su da farin jini. Mun san cewa bayan wannan aiki na rusa ƙungiyoyi, za mu kaddamar, ina mai tsammani, da wani tsari na farautar duk wasu shugabanni da za su nuna adawa ga kame da ake ba bisa gaskiya ba. A shirye muke.
Aux arrestations arbitraires. On est prêt.
A Sudan kuwa, inda a ranar 15 ga watan nan na Afrilu aka cika shekara guda da barkewar yaƙin basasa, tsohon firaministan ƙasar ne Abdullah Hamdok ya bayyana cewar halin fa da aka shiga ya yi munin da ba a taba zato ba. Inda ya ce yanzu haka 'yan ƙasar ta Sudan sama da miliyan 25 ne suka tagayyara a dalilin yaƙin da ake gwabzawa tsakanin sojojin gwamnati na shugaba Abdul Fattah al-Burhan da kuma dakarun RSF da suka yi tawaye ƙarƙashin Muhammad Hamdan Dagalo.
What is happening in Sudan today is extremely catastrophic.
Abin da ke faruwa a Sudan a yau abu ne mafi muni, wanda ake iya bayyana shi a matsayin annoba mafi muni da ta afkawa duniya a yau. Muna fuskantar yanayin da ya sanya mutane sama da miliyan 2 suka zama 'yan gudun hijira, wasu miliyan 8 sun rasa muhallansu. Bayan haka akwai wasu miliyan 25 da aka sanya su cikin yanayin yunwa da ƙarancin abinci saboda wannan yaƙin marar kan gado. Wataƙila ba za mu iya sanin yawan mutanen da suka mutu ba, amma ina ganin ba wannan ne yaƙin basasa na farko ba a tarihin Sudan. An yi yaƙin farko ne a shekarar 1955, amma wannan yaƙin na yanzu ya sha bamban da wanda aka yi a baya. Yaƙe-yaƙen da aka yi a baya an yi su ne a wasu yankunan ƙasar, amma wannan yaƙin ya ɓarke ne a tsakiyar ƙasa, ya kuma mamaye ƙasar baki ɗaya. Saboda haka, wannan yaƙin na ƙasa baki ɗaya ne.
Tsohon Firaministan ƙasar Sudan Abdullah Hamdok. To a yayin da ake taya al'ummar Sudan jimami kan tashin hankalin da suke ciki saboda yaƙin ƙasar da ya raba miliyoyin mutane da mahallansu, baya ga rayukan wasu dubun dubatar da suka salwanta. A cikin makon da ya gabata Bankin Duniya da Bankin Raya Ƙasashen Afirka AfDB suka sha alwashin sanya wani yanki na al'ummar nahiyar Afirka darawa ta hanyar samar da wutar lantarki ga mutane akalla miliyan 300 a sassan nahiyar.
A cikin wata sanarwa da bankin ya fitar, ya ce zai yi ƙoƙarin samar wa mutane miliyan 250 lantarki ta hanyar samar da makamashin da baya gurɓata muhalli, yayin da bankin na Afirka zai tallafa wa ƙarin mutane miliyan 50.
Rahotanni dai na cewa a halin da ake ciki al'ummar Afirka miliyan 600 ne ba su da wutar lantarki, abin da ke haifar da koma baya ga harkokin kiwon lafiya, ilimi, ayyukan yi da kuma harkokin kimiyya da fasaha.
To daga batun tattalin arziki sai na lafiya. Inda a makon jiya muka kawo muku labarin matakin da ƙasashen Tanzania da Rwanda suka ɗauka na bin sahun takwarorinsu na Afirka wajen janye maganin tarin ƙananan yara da kamfanin Johnson Johnson ya samar, bayan wani bincike da Najeriya ta gudanar da ya nuna cewa maganin na ɗauke da guba. Kamar yadda za a ji cikin rahoton Abdulrahman Gambo Ahmad.
Yanzu haka Tanzania ta bi sauran ƙasashe irin su Najeriya da Kenya da Afirka ta Kudu wajen janye rukunin maganin tarin na Johnson Johnson.